Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wannan tsohuwar mai takarar shugaban ƙasa ta ƙasar Amurka ta fito ta nuna adawarta dangane da yanayin yadda gwamnatin shugaban ƙasa Joe Biden take bunƙasa harkar Central Bank of Digital Currency, inda ta nuna adawarta dangane da hakan. Take nuna cewa kusan wannan bunƙasa kusan harkan da kuma shiga harkan sosai-sosai na harkan Central Bank of Digital Currency ɗin kamar kusan zai zamanto kamar sa ido ne dangane da kuɗaɗen 'yan ƙasa da kuma matsanta musu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa Treasury Sakatare na Amurka ya bayyana cewa duk da wannan ɗan hatsaniya da kuma ɗan matsaltsalu da aka samu na bankunan na Amurka, ya bayyana cewa fa har yanzu dai economic na ƙasar Amurkan har yanzu da ƙarfinsa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan yana daga cikin a planning da kuma abubuwan da ƙasar China ta sa a gaba shine ta yi managing na artificial intelligence services, wadda wannan dama ai hakan ta ke ƙoƙarin yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan ƙasashe na G20 kusan za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar abin da ya shafi risk da kuma wannan da ake cikin harkar cryptocurrency, wadda kusan dai Amurka tana so a yi wani tsari ne na bai ɗaya dangane da abin da ya shafi cryptocurrency a duka faɗin duniya, wadda ake ganin cewa ita kawai ta yi a ƙasarta, ta bar kowane ƙasa ta yi yadda take so. Kamar a nan ɗin ma a harkar crypto ɗin ma sai ta shigo ta yi ƙiƙiƙaƙa. Kusan duk da ma dai duk da hakan ma yanzu kusan Amurkan ai ita ce take kula da harkar regulation na cryptocurrency ɗin a duniya, wadda ake ganin hakan bai mata ba, kuma sai ta sako sauran ƙasashe an yi wani tsari na bai ɗaya, wadda wannan ɗin za su yi haɗin gwiwa ne saboda wannan manufar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ko wannan Bitcoin Lightning Network ɗin zai solving na challenges da suke fuskantar Bitcoins ɗin a nan gaba, wadda shi wannan Bitcoin Lightning Network ɗin kusan wani network ne da zai taimaka wajen yadda Bitcoins bai da sauri na transaction, kusan zai sa ya zama yana da sauri da kuma low fees, irin yanayin charges ɗin zai ragu da dai sauransu, wadda idan har aka yi amfani da wannan Lightning Network ɗin kusan zai ƙara wa Bitcoins ɗin armashi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa an yi fa burning na Shiba Inu, inda aka yi shi makamashi aka ta babbake shi, inda aka babbake kusan Shiba Inu wadda ya kai miliyan 35 a rana ɗaya, wadda kusan account ɗaya ma sun yi burning na kusan miliyan 25. Hakan yake nuna cewa fa kusan Shiba Army da kuma masu burning na Shiba suna ƙoƙari sosai sosai wajen ganin dai coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa wani top developer ya ce abubuwan da suke faruwa dangane da Terra Classic ba wai hacking ba ne, kawai wani abu ne na rug pull. Kusan kamar dai suna amfani da hakan ne don su ja hankalin investors. Kusan idan aka ce abu ya faru ɗin, kusan hakan yana jawo hankalin investors a je a bincika musu, wadda ake ganin cewa wannan kawai, in ji wasu developers ɗin, ba hacking ba ne, kawai rug pull ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wasu dalilai da za su sa Shiba Inu ya kai senti 1, wadda dama ai wannan a cikin shirinmu na Crypto News Hausa a cikin wannan satin, kusan dalilan da suka kawo shine dalilin da wancan analyst ɗin ya kawo na irin yadda adoption da kuma staking da kuma yanayin burning, kuma wadda duka dai ba laifi wannan coins ɗin yana samu, wadda dai tun ba yau ba kusan developers ɗin kullum suna ta ba da haƙuri akan cewa coins ɗin zai motsa, a dai haƙuri na zuwa nan da ɗan wani lokaci. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan network na Shibarium ɗin fa yanzu kusan ya kere kusan 2.2 million transaction Da aka yi akan network ɗin, wadda yanzu akwai network, akwai coins wanda tokens wanda suka kai 71 a akan network ɗin. Hakan yake nuna cewa lalle an samu nasara a akan wannan shi Shibarium ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan sanata na Senator Warren, kusan yanzu kamfani na Circle da Block DeFi kusan yanzu fa an sa su a cikin tuhuma, za a bincike su dangane da karyewar wannan banki na Silicon Valley, wadda ake ganin cewa kaman yanayin yanda suke da ƙarfi ɗin a cikin harkan kusan hannun kusan kuɗaɗensu a ciki ɗin, kamar dai su ɗin ma dai dole za su shiga cikin tuhuma. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin ta Bitfinex yanzu fa ƙasar El Salvador kusan ta ba su wani license wanda za su na yin providing na, wanda hakan zai ba su dama su yi providing na digital asset services a cikin ƙasar, wadda kusan wannan exchange ɗin kusan ita ce farko a ita ƙasar ta El Salvador, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar crypto ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka ƙara kawo labarin cewa fa har yanzu kusan 98% na kasuwar crypto na sa hannun jari kusan fa bitcoins ne yake da ita, wadda kusan investors sun fi sanya hannun jari a ciki, wadda hakan yake nuna ƙarfin bitcoins a cikin kasuwan, yadda idan har ya motsa su ma dole sauran coins su motsa, wadda lalle sosai fa bitcoins yana da ƙarfi a cikin kasuwa, wadda duk wanda ya ce maka akwai yiwuwar ai wani coins da zai zo ya zarce bitcoins, to wannan fa abu ne mai matuƙar wuya, yadda ya yi ƙiƙiƙaƙa, ya yi uwa, ya yi maƙarfiya a cikin kasuwan, wadda kuma har yanzu na daga cikin abin da yake ja investor cikin coins ɗin irin ƙarfin security da yake da shi ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa bayan hacking ɗin da aka yi na wannan decentralized finance na SushiSwap, kusan suna wani planning na dawo da abin da aka sata aka yi hacking ɗin, wadda kusan wannan ɗin dai sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a, wadda kusan wannan ɗin abu ne mai matuƙar wuya a dawo da shi, sai dai in hackers ɗin ne suka yi niyya suka dawo da shi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan fa mai suna Buffett ɗin kusan tun 2018 yake ta maganganu dai akan bitcoins, da ya gai wata magana a 2018 kuma bitcoins ya kai dala 8,000, inda a 2022 ya bayyana cewa shi yanzu ba shi da wani bitcoin, ba shi da wani cryptocurrency kuma ba zai siya ba, inda kuma still bitcoins ɗin ya motsa ya kai dala 9,000, inda a 2022 ma haka dai ya bayyana cewa kusan ko da za a ba shi dukkan bitcoins na duniya akan dala 25, kusan shi fa bare amince ba, inda bitcoins ya kai dala 38,000, inda a 2023 yanzu kuma ya ƙara cewa kusan bitcoins wata caca ce, wadda kusan dai bitcoins kusan kawai caca ne, sai wadda Allah ya ba, sai ba shi da wani kima. Kusan bitcoins bai da wani kima, kawai wata caca ce, yadda akwai masu irin wannan tunanin nasa sosai a duniya, yadda yanzu kuma bitcoins ya kai dala 30,000, wadda kusan ake ganin cewa wannan ya kamata a ce ai ya haƙura da irin wannan, kusan yadda dai masu adawa da cryptocurrency kusan kullum sukan dage sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa Solana za su yi launching na sabon mobile phone nasu mai suna Solana Saga a gobe kenan. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na Tron ɗin za a yi listing nashi daga Binance ta US zuwa 18 April, wadda har yanzu dai ba a san dalili ba, wadda dai na daga cikin dalilai da suke sa a listing na coins abin da ya shafi ko ya saba doka ko kuma wani rashin kunya da shi developer ko kuma dai wani abu, wadda sanadiyan wannan fitowar labarin coins ɗin ya faɗi da 5%. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa bitcoins fa ya ƙara komawa dala 30,000 nashi bayan fitowar Consumer Price Index na America, inda yake nuna inflation cooling, ma'ana dai babu wata wannan lalle kusan labarin ya fito mai daɗi ne, inda kuma yanzu ake trading na Ethereum a dala 1,900, wadda investors suke jiran a yi upgrading ɗin nan dai. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wata wallet wadda take riƙe da bitcoins mai yawa.
Kusan whales ɗin sun sai da kusan sun tura bitcoins ɗin kusan na dala miliyan 330 zuwa exchange ɗin na ta Bitfinex, wanda ake ganin kamar sun tafi siyar da shi ne, wadda sun siye shi tsakanin June zuwa January, wadda ake ganin kamar yanzu sun samu riba ne za su fita. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan fa whales fa sun farka, sun kwakwashi wannan coins na Shiba Inu, wadda bayan ɗan kwana biyun nan sun ɗan yi shiru, kuma dai yanzu sun dawo sun kwakwashi wanda ya kai biliyan 35. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins na Shiba Bond fa shi ma yana nuna alamun akwai yiwuwar ya motsa ya tashi. Sai kuma nan inda Udo Today ɗin suka kawo labarin cewa yanayin yadda whales na ADA Cardano suka motsa suka kwashi coins ɗin, akwai yiwuwar shi ma fa ya motsa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa shi ma dai Ripple fa ya ƙara samun supporting, inda aka yi kusan whales shi ma dai suka kwakwashe shi da wasu da kuma exchange ɗin nan ta crypto.com, da aka kwashi coins ɗin wanda ya kai kusan 464 million, wato miliyan 462. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan maganganu da ake yi na jita-jita da kuma labarin ƙanzon kurege dangane da alaƙa na Ripple na CTO da Satoshi Nakamoto kusan ya zo ƙarshe. Ya fito ya bayyana kusan bai da wata alaƙa da shi Satoshi Nakamoto ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan trading volume na cryptocurrency a future exchange irin su Bitfinex da Deribit kusan ya yi tashin goron zabi, inda ya kai kusan suka samu kusan 50%, wadda trading volume kusan 50% ya karu a watan March ɗin nan, wadda hakan yake nuna cewa a watan March da ya wuce kusan fa kasuwar a wannan shekaran ta motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin wadda yake da alaƙa da wannan CEO na exchange ɗin nan ta FTX wadda ta ruguje mai suna Sam Bankman, wato wannan coins mai suna Serum, an yi delisting nashi a wata exchange ta ƙasar Korea, sakamakon yadda dai ake ta shari'a dai da sauransu a kan shi wannan founder ɗin da kuma shi, wadda kusan dai suke ganin dai wasu dalilansu ne da yasa dai suka listing na wannan coins ɗin. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.